Assalamu alaikum. Welcome to Qibla FM. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu live. Daga Niger akwai major development. Tun lokacin da aka yi wannan juyin mulki, sojoji suka cire tsohon shugaban kasa mai suna Muhammad Bazoum. An pressure wannan sojojin, manya-manyan ƙasashen duniya sun ce su janye su koma back to barracks. In ba haka ba an kawo ma Niger hari. Tun July 26 aka fara wannan issue, wannan threatening na. Yau da muke magana za shi wato kusan sati 3 kenan ba abin da aka yi daga Niger. Me yasa? Me ake tsoro? Me ake tsoro? Me yasa ba kai hari nan ba? Banda wannan kuma ana gan kaman kila wannan threat ya ba wannan sojojin tsoro, ya firgitar da su. She sojojin suka yi magana ranar Lahadin ga da ya wuce, suka ce shi wannan tsohon shugaban ƙasar Bazoum sun riƙe shi kuma sun samu dalilai, hujjoji a game da wasu ababen da ya yi lokacin da yake kan mulki, kuma suka ce za su charge shi with treason, wani laifi ne wanda hukuncin shi kisa ne. Akwai magana fa. Tare da mu kuma akwai wato Malam Bubakar Musa Papa Post, yana nan tare da mu. Za mu ci gaba da tattaunawa mun Qibla FM. Let's go. Malam Bubakar, muna ce maka salamu alaikum, welcome to Qibla FM.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, Brother Fuad. Thank you for having me.
Thank you for being here. We appreciate, muna appreciate wannan contribution ka. Wato Malam Bubakar, abin da ke go on daga Niger, wani abu ne da yake muna da interest domin yana cikin ƙasashe mu na Africa. Sannan kuma mutan duniya duka suna da interest, manya-manyan ƙasashen duniya, including ƙasar mu na United States of America suna da interest, EU suna da interest, France tana da interest, sannan Russia tana da interest. To kaga waɗanga ƙasashen ga in suka disagree, in suka ce za su yi fada kan wani abu, to wannan na fadan duniya kenan, abu zai bata. Duka suna da wani interest. Yau muna maganan ga wannan sojojin nan sun ce wai Muhammad Bazoum sun samu information kamar yana alaka da wasu mutane tun lokacin da yake kan mulki har yanzu nan, kuma da ya sauka mulki bai bar wannan abin ba, suna monitor, sun gather information, wai za su charging shi with treason. Wannan kuma laifi in aka yanke maka hukunci kisa ne. To gashi nan kuma wannan sojojin kuma suka ce sun yi ready a yi tattaunawa domin a samu bakin zaren nan, wani wato dialogue ne, domin farko sun ce ba su dialogue da kowa, suka janye, amma yanzu sun buɗe wannan ƙofar nan. ECOWAS kuma ta yi murna kamar sojojin sun ba da wannan haɗin kai, za su gamu su yi wannan tattaunawa a ji me sojojin suke buƙata, me suke nema. To shi wannan Tchiani, wannan shugaban sojojin general nan da suka juya mulki, wai ya amince da wannan tattaunawa da za yi, sun meet, amma in ji ECOWAS wai ya zaɓe wuri, shi daga Niger ne, daga Nigeria ne, ko ina ne, shi ya zaɓe a gamu wurin nan. To ba mu samu information kamar an zaɓe wannan wurin ba. To ana wannan magana kuma shega kuma daga Ghana, manya-manyan sojoji na West Africa shugabanninsu za su gamu daga Accra, Ghana, wai za su yi shawara wani mataki za su wato draw up wani plan ne, kamar inda ba samu nasara wannan tattauna wanda ake gan zai yiwuwa tsakanin sojojin da ECOWAS ba, to suna za su doki shawara ya za su zo su attack wannan kasa, su kawo musu hari. To wannan kuma wasu suka ce wai ta kaka ana batun a yi tattaunawa, negotiation for peace, sa'annan kuma the same time kuma wai shugabannin sojoji sun je sun zauna wani wuri, za su doko wani plan na battle su zo su kawo hari. Wasu suka ce wai irin wanga abin da ECOWAS take yin nan wai ya sa sojojin nan su samu suspicion kamar ECOWAS ba tana neman zaman lafiya ba ne, ko kuwa ba tana neman wani peaceful solution ba ne, shi yasa take move ahead with wannan meeting da zai daga Ghana, at the same time kuma wai a yi tattaunawa tsakanin su da sojojin nan domin a samu wani resolution da ke peaceful way out. Malam Bubakar, me ka fahimce game da wannan part of the development, sannan mu shiga sauran wurare. On Qibla FM, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Brother Fuad, kuma da mutanen duniya baki gaba ɗaya da suke shuraren mu a kai tsaye saman Kibla FM. Muna gaida kowa da kowa. To, thank you for such a wonderful development. Maganganu da kai da dama waɗanda sai an tsaya ɗaiɗai, daki-daki a biyu bayan su. Na farko, kaga wannan matsala ta Nijar, da farko da ta tashi mutane suna tsammani wata ƙaramin matsala ce, kamar yadda na maka magana a nan Kibla FM, na ce maka babbar matsala ce wadda tana iya makasudin yaƙin duniya na uku. Za a fara shi ne a Afirka kuma a Nijar. Yaƙin duniya na uku ana iya fara shi a wannan matsala ta Nijar. Saboda mi? Wannan matsala ta Nijar kamar yaƙin Ukraine ne ake so a maido shi a nan Afirka, saboda ba a so a yi yaƙin duniya na uku a ƙasashen Turai. To kenan yanzu tunda akwai wannan haushi na Rasha na Ukraine, to bari a maido shi yanzu a nan, yaƙi tsakanin NATO da su da China da Rasha, a maido shi a nan Afirka, saboda NATO tana nan a Afirka, tana nan a Niger. A Niger yawanci duk wata runduna da ka sani ta NATO tana cikin Niger. Haka suka bari wannan shirman aka yi ta kawo waɗannan rundunoni tun can baya. Mutane da yawa 'yan Nijar, sai da na ja kunnen su, waɗannan sojoji da ake kawo rundunonin su ba za su gada mun ba alkhairi, saboda wani abu ne ake sannu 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 sai da aka kawo duka runduna ta NATO aka aje ta a Nijar. Base ta kai wajen base guda takwas a Nijar, duka 'yan NATO ne, suna nan a zamani a cikin Nijar. Akwai su a Nijar, akwai ɓangaren su a Ivory Coast, akwai ɓangaren su a Benin, akwai Central Africa. To yanzu da yake Ukraine ana nan abu yayi zafi, yanzu ina za a mai da wannan yaƙi? Tunda su Turawa ba su so a yi yaƙi a ƙasashen su, sun fi so a yi yaƙi a ƙasar da ba tasu ba, su je su yi ɓanna. Kamar yadda yanzu kaga an gama da Middle East, an ƙare da ƙasashen Larabawa duka, an kakkashe su, an ragwargwaza gidajensu. Yanzu me yayi saura? Afirka yi saura, tunda Europe ba mu so a zo a bata Europe. To kenan amma wannan yaƙi na wanda za a yi na major, na super power, a ina za a yi shi? A Afirka za a yi shi. A Afirkan kuma ana so a yi shi a Niger. To shine yasa ka gani yanzu gaba ɗaya duka wannan attention kin duniya ya koma saman Niger. Ai su major power waɗannan sun san wannan ba banza ba ne, sun san ba ƙaramin matsala bace. Shi yasa kaga duka wani TV news ko radio news da sauransu, in ka buɗe, zancen Niger ake. Ya aka yi ƙasar da aka ce matalauciyar ƙasa ce, ya aka yi duniya hankalinta zai tashi? Ai bai kamata ba, tunda ba ta da arziki, ba ta da komi, dan mi duniya hankalinta zai tashi? Me za a samu a cikinta? To su abin da suke dibi shine yanzu wannan yaƙi na Ukraine shine ake so a maido shi a nan Niger, a yi shi a Niger. Abin da ake so kawai ECOWAS ta fara ne. Daga ECOWAS ta yi garaje ta shiga Niger, to shikenan NATO za ta shiga, kuma Rasha da China su shiga. Saboda Rasha akwai interest kinta a Afirka, China akwai interest kinta a Niger, a cikin Afirka kuma akwai. Niger ka gani petrol kinmu wannan take huduwa, China take huduwan petrol, kuma China take yin, akwai barrage na Kandadji da ake wanda yake shine zai ba mu power da electricity da sauransu. Shikenan in yaso sai mu hasa using kin na Najeriya. Ka gani, tunda wancan electricity da Najeriya ta yanke ma Niger, dama ai an yi yarjejeniya ne tun independence. Kafin independence ma aka yarjejeniya, tunda Niger da Nigeria kasa guda ce. Ka gani, saboda sunan su ma iri guda ne. Kawai su Ingila sai suka maida ta Nigeria, wancan France aka ce wannan a riƙe ta Niger, saboda ruwan wannan na Niger ne, shine ake ce ma Fleuve Niger. Daga ruwan ne ƙasashen wannan suka samu sunan su Niger da Nigeria. Da Ingila ta ɗauki wancan kotan, wancan ɓangaren, sai aka sa mata Nigeria, aka ƙara EA, shi kuma wancan aka bar shi Niger, amma ƙasa guda ce aka raba ta. To Turawa inda suka yi kuskure, musamman Horanshi da bata san alaka da take tsakanin, ta sani ba bata sani ba, amma mancewa ta yi, Niger da Nigeria ƙasa guda ce. Babu yanda za a yi Nigeria ta bugi Niger, babu yanda za a yi, saboda Nigeria an ta bugi Niger, Nigeria ce ta buga kenan. Ƙasa guda ce. Babu yanda za a yi abin da ya shahi Niger ya gaza shafan Nigeria. In Niger ta tarwatse, Nigeria ta tarwatse, babu wani makawa. To duk wannan lissahin da batan basira ya kai su ga wannan, suke tsammani Tinubu zai iya musu wannan aiki. Tinubu baya iya, tunda 'yan Najeriya ba za su yarda ba. Ba yanda za a yi 'yan Najeriya, 'yan arewa musamman, su yarda a biki Niger, sai dai su yaƙi Tinubu. In bai hankali ba a mushi shi ma coup d'état kin, tunda ana kishin kishin kin shekaran jiya ana ce an so a ma Tinubu coup d'état. To in bai hankali ba yayi taurin kai ko, to shi ba zai gaba wannan abubuwan, shi da kanshi za a hambare shi daga saman iko Tinubu. In hal yayi taurin kai ya ce sai ya shiga Niger, 'yan Najeriya ba za su taɓa yarda, wallahi tun kuɗi shi za su yi. In dai hal yayi taurin kai ya ce sai ya shiga Niger, akwai sojoji da yawa cikin 'yan arewa za su bige shi. Ka zama na lahiya, magana ba ta kare ba, ba sai kana sama ba za ka je ka bigi Niger kin. 'Yan Nigeria ba za su yarda ba. Nigeria da Niger duka ƙasa guda ce. In Niger ta tarwatse, Nigeria ta tarwatse. Saboda haka kenan Turawa suna so su cinye Nigeria, su cinye Niger.
Arzikin na Niger da Nigeria duka su kwashe. Nigeria tana da petrol, tana da arziki, Niger tana da arziki, su gama gaba ɗaya su kwashe. A lokacin kuma za su yi creating kin terrorism da sauransu, ƙasar duka ta tarwatse kamar Libya, kamar Syria, kamar kaza. Tunda daga Niger ta tarwatse, Nigeria ta tarwatse. Wannan shine abin da suke so. To 'yan Najeriya sun gane wannan, Allah saka musu da alkhairi. Da malamai da 'yan siyasa, kai har wanda suke Kirista ne na Najeriya da yawa sun gane wannan matsala ce fa wadda za ta tarwatsa Nigeria, ta tarwatsa Niger. Duka 'yan Nigeria, almost 99% na 'yan Nigeria, they are against this war. 99% na 'yan Nigeria, da musulmi da Kirista duka, ba su yarda ba da wannan abin. Kenan daga nan ka gani Faranshi ta yi losing, ba yanda za a yi ta kama Najeriya. Ivory Coast da ita da Benin ba su iya ma Niger. In su kaɗai ne za su shiga, in babu wannan major power kin nan, babu ruwanmu. ECOWAS ta isa mata, ko a cikin maholki ECOWAS ba ta kai ma Niger hari. Ba su ma iyawa ne in babu Faranshi tare da su. Ya sojojin ECOWAS za su iya ma Niger? Niger fa tana cikin third military power ce ta Afirka fa. Niger wannan da ka gani, sojojin su ƙarfi gare su fa. Daga kaga daga Nigeria sai Ghana, sai Niger, sai Mali, sai Burkina Faso, sai Ivory Coast, sai Senegal, sai wannan. A cikin sojoji, ƙarfin soja fa Niger tana da ƙarfin soja, ba ƙaramar ƙasa bace a soji. Ƙarfi gare su sosai sojan Niger. Ba kanwar lasa bace.
Wannan ɓangare kuma akwai maganan da nake so in faɗin kara kan maganan da wato Malam Bubakar ya yi. Maganan da ya faɗi nan kaman in ba foreign powers baya a je a engage Niger just like that, bai yin sauƙi. Maganan na akwai gaskiya da yawa ciki. Domin duk lokacin da aka tafi irin wannan intervention, irin fadan da za a je a yin nan, ba wani kasa cikin Africa da bai yi ba wannan jungle war nan. Ka gane ko? Ba wani kasan da bai yi ba. Kowa san kasan shi. In za ka shigo ƙasar wani ka zo ka mishi wannan abin, bai da sauƙi. Banda wannan ma, ko su yan wato international powers nan, in za su shigo cikin Niger, to ka lura cikin sama, cikin iska za su yi aikin su 90%, domin ka sauko kasa cikin territory nan ba ka samun shi easy haka nan. Ka gane, cikin iska za su yi wannan abin nan, amma on the ground gaskiya su they capable of defending themselves. To wannan kuma wa zai wahala? Shine ordinary civilians. Ka gane, su za su wahala. To shi yasa ɓangarorin nan biyun duka ya kamata su janye da batun niyan fada. Fadan nan ba shine 'yan sannan ba. To amma in ka duba daga Ghana, wannan meeting da suka je suna yin wurin nan, me ka fahimce, Malam Bubakar? Kana gan kamar wannan ya contribute to wannan peaceful outcome da ake nema? Domin wasu sun ce tun da sojojin sun show willingness to hold wato wannan dialogue nan tsakanin su da ECOWAS, wai bai kamata ana ji kaman military chiefs sun je su gamu daga Ghana ba. Wai wannan ya yi discouraging su, yi ba su wani suspicion kamar, hey, abin da ake so a zai da ku na tattauna wannan ba da niyan kirki ba ne, bai haifa wani alkhairi, bari ku janye kawai. Wasu ya su samu wannan thinking domin wannan double standard wasu ke kallo shi. Me ka fahimce game da wannan ɓangaren nan, Malam Bubakar?
Ai wannan meeting da suka so su yi a Ghana a last Saturday, abin da yasa ba a yi meeting kin ba, ba wai ba su da intention ba ne na su tahi su yi meeting. Meeting kin an tsara shi, an yi preparation, an yi komai. Horon shi ce ta musu magana. Ba wai su ba ne suka yi suka ɗauke meeting kin. Horon shi ta musu magana saboda abin da zai faru shine Macron zai kirayi Tinubu ya ce, "Kai kaka ne, kai fa bisa kanka ne muke abin neniya muka dogara. Yanzu to ya aka yi kai ba za ka ma 'yan ƙasar ka magana ba a game da wannan al'amura?" Tinubu zai kwatanta musu shi bai iya zuwa yaƙi saboda Senate kin Najeriya sun yi voting against the war. To in Tinubu, in Nigeria ba ta yi ba, waye zai iya zuwa yaƙi Niger? Nigeria su ne suke da military, su suke da kuɗi, su suke da kaza. Yawanci 80% na waɗanda za a tura 'yan Nigeria ne, da wannan budget kin Nigeria ne. To 'yan Nigeria sun ce babu yaƙi. Ghana ita kaɗai za ta yarda ta sa kuɗinta a ciki? Ivory Coast ba komi gare su ba, Senegal ba komi gare su ba, Benin ƙaramar ƙasa ce. Benin ko département guda na Niger ya hi Benin fa. Benin wannan da ka gani, Tilaberi karama ce a cikin department na Niger. To Tilaberi kaɗai ta hi Benin da Togo girma fa. Niger ba ƙaramar ƙasa ba ce fa.
Banda wannan, daga Ghana kuma ya kamata mu highlight kaman wato major political parties guda biyun nan sun rabu ne in half. Ka gane ko? Domin wato ɓangaren tsohon shugaban kasa, wanda kuma wasu ke gan kamar favorite ne a next election da za daga Ghana, former President John Dramani Mahama, Sun ba wato Nana Akufo-Addo warning, shi shugaban kasan nan da kuma kungiyar siyasan shi, sun ba shi warning ya yi hattara da niyan da yake da shi, kaman ko wani willingness, kaman aka ce a zo da sojoji, ya kwashe sojojin Ghana ya kai su wurin nan. Wai so ne yi nazari da maganan da kyau, su ba su gan kaman abin nan shine the option da ya kamata approach ba. To kaga wa'anga guda biyun ga Ghana nan suna control 50% each cikin sha'anin siyasa, ka gane ko? To by that nan kaga kaman Ghana ya rabu in half kenan. To wannan kuma nan matsala ne. To irin wannan rarrabuwan nan yana nan garukan West Africa nan duka an rabu kan shanin Niger ga. Ba wani ƙasar West Africa ɗaya da za ka je ka survey inda za ka samu majority sun ce wai a je a kai ma Niger hari. To wannan kuma ina gan kaman yana cikin abin da kake gan ECOWAS sai su ce sun kai hari na next week, sai su janye. O mun je sati 2 sha janye, domin wannan lokacin duka ana duban wato environment ne da kuma condition da irin zaman da mutane suke ciki. Wannan abin da ake so yi nan bai hold any water. Amma meeting da za su yi tsakanin sojojin nan da kuma ECOWAS, Malam Bubakar, kana gan kaman an samu wani situation ko wani dai outcome da zai sa sojojin su ce sun janye, za su kuma back to the barracks, ko kuwa leaders nan su ce za su exile? Kana gan kamar yana ciki wannan negotiation da za su yi, ko dai wannan ɓangaren nan it's out? Menene fahimtanka?
Wannan ɓangaren it's out. Ai at this point babu wai zancen wai sojoji su koma barracks. Wannan gwamnati na soji ya kahu kenan. Babu zancen wai, ka gane ko, sojoji su koma barracks. Kuma abin da yasa kaga wannan intervention, it will be almost impossible, saboda me? Saboda the position kin America, position kin ƙasar mu nan ga United States of America shine ya ƙara ba France haushi, saboda America har yanzu ka gani bata huto ta ce, ka gane ko, coup, bata ce coup ba, saboda ta san tana cewa coup za ta yi cut kin aid da military aid da sauransu da duka za ta yi cut kin su daga ta ce coup. Tunda iya cikin constitution kin America, ba za mu tafi ba da duk wata ƙasa wadda ta yi coup d'etat kenan, ba za mu ba su wani aid ba, ba za mu ba su wani support ba ko guda. Shi yasa America har yanzu ka gani bata ce coup ba. Abinda suke cewa military take over. They say military take over, but they have never said a coup d'etat. If they say a coup d'etat, that's mean za su cut off all the aid, military aid da suke ba Niger, za su cut off. To kaga shi yasa siyasa ce ai, ba wani abu ba. Kuma abin da na ce maka tun can baya da muka fara wannan program, na ce maka Niger is geopolitically and geostrategically very important to the West. Ka gane, geopolitically America tana gani they cannot afford, ka gane ko, Russia, ka gane ko, to invade Africa, to invade Africa. If now America suka tayi suka bi France cikin wannan adventure kin nasu, za su yi losing kin, ka gane ko, Niger. In yaso kuma waye zai gain? Russia za ta yi gain, ko ba gane ba? Russia za ta yi gain control kenan. Wagner za su shigo, Russia za ta yi gain kin control. America ba su son wannan, shi yasa da suka tahi ita gata da suna Nuland, the deputy, ka gane ko, secretary of state, da ta tahi can, ne Tchiani ai bai ganta ba, amma ta gamu da Sallau Barmu. Sallau Barmu iya cikin generals na Niger wanda American su suka yi, suka bashi formation da sauransu, a gurin su yayi karatu, yayi komai da komai. Ka gane, ya san Amurka, Amurka ta san shi, kuma sun yarda da shi su Amurka kenan. Kaga su tunda sun ga Sallau Barmu kenan, tunda Sallau Barmu kamar mutumin su ne na Amurka ne kenan, ba za su yarda ba. Su suna gani ga wani mutum wanda a Amurka ya karatu, a Amurka su suka bashi komai da komai, training da sauransu kenan, kamar gani suke mutumin su ne, tunda suna da Sallau Barmukin nan kenan, babu damuwa, wannan gwamnatin na soji tare da su za a yi. Amurka ta yarda da wannan gwamnati na soji, saboda shi Faranshi a lokacin ma da aka ta yi Ghana za ta iya ce musu wannan abun ba zai yi ba tunda Amurka ba ta tare da mu. Tunda Amurka ba ta tare da su kenan, Amurka ba za ta yarda a bugi Niger ba. In aka bugi Niger, interest kin su iya nan Niger sun kai wajen, ka gane, suna da 1100, ka gane ko, a army duri da suke can a Niger. 1100 suke da, ka gane ko, suna da mutum 1,100 waɗanda suke a Niger, sojoji na Amurka. Kuma sun zuba kuɗi, sun yi investment, sun zuba hundred of million of dollars suka zuba a nan Niger. Za su yi asara? Yanzu ne suke so su fara samun abin da suka samu su ma, ka gane ko, kenan a yanzu Horanshi ta zo ta bata musu lokaci, za su ce ma Horanshi gyara hiyar, ko ba gane ba?
Akwai wato very good point da ka make ta wannan ɓangaren nan. Wato investment da United States ta yi Daga Niger, wani abu ne da yake ta yi shi da taimakon wa'anga sojojin ga guda-guda. Ka gane?
Eh mana.
Da su suka yi aiki tare suke yakan wa'ansu terrorist groups da sauransu. To wannan kuma yaƙin da ake yin nan, ana yin shi ne daga Niger domin kar ya spread outside Niger. Shi sa wannan Niger na ya kama wani kwano ne da yake ana so a contain. In aka buɗe kwanon nan, abin ya shiga ko'ina. Ka gane?
Abin ya shiga ko Eh mana.
Ya shiga ko'ina. To kashe wannan yana tuna mini da abin da ya faru daga Syria. Kagan Syrian da yake wannan ƙasar Syria nan, in ka duba, America tana wurin nan, akwai Russia wurin nan, da su yan Wagner na suna wurin. To ga situation Syria, America ta zo farko, samanin America akwai wanda zai fi cancanta ya fi wato shi Asadin nan kan mulkin nan. Shi yasa she ta wannan ne first intention ta kenan, amma ba ta je da wannan goal da ƙarfi ba. Domin me yasa? Domin ta tuna kaman cikin wannan Syrian nan akwai terrorist groups wanda in ta je ta take wanda ke mulkin nan da ba ta so nan da zafi-zafi, shi ya zamana kamar ita ta kada shi. To waɗanda za su replacing na za su zo su doki mulkin nan, kila waɗannan mutanen nan ne yan ta'addan da take yaƙin nan, su za su zo su yi ƙarfi wurin nan su replace shi Asadin nan. To in suka replace shi Asadin nan, ka gan ta rashi kenan, ta komi ya bata, domin abin da kake guduwan gashi ya faru. To yana cikin abin da ya sa lissafin America ya ƙarfi daga Syria, she ta janyo gefe. Da ta janyo gefen kuma, she ta ce ba ta alaka da shi Asadin nan. To daga nan shi Asadin ya karɓi Russia, suka zama buta, suka yi ƙarfi, su kuma suka zo suna supporting shi. Yanzu na zaune kan kujeran shi. America kuma tana fada da wannan terrorist groups nan har yanzu. To yanzu da take fada da terrorist group nan, an raba shi Syria nan, akwai wani ɓangaren da Asadi da Russia kuma suna nan, akwai ɓangaren da America kuma tana nan. To ɓangaren da shi Asadin yake, kagan bai ba su izini su yi abin da suke son su yi wurin nan. Ka gane? Yanzu wato shigansu cikin ƙasar Syrian ya yi limited, ya yi wuya. Shi yanzu ba ta wani ba, amma dai ta play shi safe, domin inda ta cire Hasadi ne, she wannan Alkaida suka zo na kan kujeran nan. Kaga yanzu me za a ce ta yi? Ba su suka muna barnacin ƙasar mu nan gaba, she ka je ka tanye suka samu wato ƙarfi wurin nan. Aka kuma daga Niger, kana gan kaman sojojin ga America na duba abin, sojojin sun juya mulki. To yanzu sojojin ga, in muka je muka ce za mu fitine su da zafi-zafi, wa zai replace su? Shin wannan terrorist groups da suke son su take over nan, in suka zo suka samu nasara, domin in ana fada da sojojin nan, wannan terrorist group na ba wanda zai pay attention da suke nau, su suna shiryawa ne a kare shi su zo su yi na Taliban da aka ja aka ci ana fada daga can, daga Afghanistan, an kare an waye gari, su wa suke ƙarfi daga Afghanistan da wanda ake gudun su tun farko sun dawo. Ka gane? Shi yasa wani abu ne da yake America tana kallo sosai, yana cikin lissafin da take yi da ba ta shiga da ƙarfi ta ce a je a cire sojojin nan da yaƙi. Shi yasa da aka ce za a gamu a yi tattaunawa tsakanin general da kuma wato ECOWAS, America ta ce ta yi rayi da shi. Russia yau kuma Putin shi kuma ya ce kaman ya endorse wannan tattaunawa da za a yi nan, domin peace daga wurin da yana da muhimmanci ƙwarai ma wannan region nan duka da duniya. To kaga nan Russia da America sun san abin da ya sa duka suke call for peace wurin nan, sun san wannan fada ya shafe su, da an soma wannan yaki ya shafe su. Wani na nan yana ji yanzu ne ya ce ta kaka zai shafe su. Kaga in ana fada cikin Africa, so da yawan mutane ba su san tarihi ba, yana samani kamar mutanen Africa ke fada tsakanin junansu. A karya ne. Ana ya kama mutane sun mutu ka anya, za a cire maskin su, shi ka gan kamar a ba bakin fata ba ne fa, ba bakin fata ba ne, wato falare ne, amma kagan sun ɓoye suna fadan na wani domin interestin kasan su da ke wurin na a protect. Amma na Niger nan ba yin shi kama ana boyewa, ana boyewa, domin su wannan Wagner da muke maganar su ko Wagner nan suna wannan region nan already, suna wurin nan.
Ba yanzu za su fito Russia su zo ba, they are right there. Shi yasa da an fara yaƙin nan za su shigo wurin nan ne, za su shigo wurin nan. To shi yasa wani abu ne da yake duniya duka ana avoid, ana avoid. Algeria, kaga Algeria tana sama Niger. Wato foreign minister ya zo United States few days ago, ya faɗi karara, ya ce wai wannan matakin da ECOWAS take son ta doki na kai ma Niger harin na, wai wannan na madness ne, wani abu ne da yake ba shi ba ne, wai ba shi ba ne. Abin da ya kamata yi na wai diplomatic ways, means ya kamata use, ba wani batun. Kagan soja kuma an training shi ya fada ne. Abin da ya kamata gane kenan, an training soja ne ya yi fada. Shi yasa kagan sojan ka ce za ka zo ka yi fada da shi, ba wani abu ne da yake yana firgitar da shi kamar ni da kai ba ne, ka gane? Domin shi sana'an shi ne ya prepare ya yi fada. To wanda yake sana'an shi ne ya prepare, ya shirin fada, in za ka samu hankalin shi, wasu sun ce bai kamata ka ce fada za a yi a samu wannan abin ba, ka gane? Za a use wani means ne, wato diplomatically a achieve wannan abin da. Kuma ni na ga alama kaman wannan zaman da za a yi ranar Thursday daga Ghana, military chiefs nan, wani abu ne da yake yana cikin psychological wato warfare da ake yi, ka gane ko? Wani aiki ne da yake ana yi domin ya jawo sojojin nan to the table, kamar they mean business.
Yeah, that was a big mistake, ka gane ko, suka yi. Suji suke wannan, kamar yadda kace, psychological warfare ne suke yi, ka gane ko, don su ba su nan tsoro, za mu kai muku hari, za mu yi kaza. To wannan da suka fara tun da fari, ba su fara wai, ka gane, su ba hanya ta sulhu ba, sun fara hanyar yaƙi ne. Sun wai fara ba su oda ne na cewa in ba ku sabka ba mun ba ku sati guda. Ba a gaya ma soja haka, shirme ne suka yi. Soji ba ka gaya mishi haka, ba ka gaya mai haka, ba ka tsorata shi. Soji bai jin tsoron mutuwa. Wai ku ce kun ba su wai one week su sabka, kamar kuna ba su oda ne. Soji ba ba shi oda mana, sai dai a mutu.
Wannan duk shirme da yaki yake zaune da shi, fada yake jira yayi, gaskiya ne.
Eh, wai su zo su zamana su ce suna so a yi sulhu. To ku da kuke so a yi sulhu, me ka zancen yaƙi a ciki? A cikin wannan kin constitution kin su ma na ECOWAS babu zancen yaƙi, wai wata ƙasa ta ECOWAS ta kai ma wata ƙasa hari, babu shi wa. Sun taka doka, is illegal. Ha, is illegal su je su ce wai wata ƙasa za ta kai ma wata ƙasa hari saboda kudeta, babu shi a cikin abin ECOWAS. Horon shi ce ta ɗora su bisa kan wannan sakarcin da suka je suka yi, su cewa wai su je su kai ma Nijar hari. A nami ba an yi kudeta ba a Mali, ba an yi a Burkina ba, dan mi ba su ɗauki ba matakin soji suka ce za su tura sojoji sai a Nijar?
Ni na ga kaman Wato batun wai Bazoum ya komo kan mulkin nan shi ne ya sa har yanzu nan ba samu bakin zaren ba, domin wannan sojojin nan ina ga kamar sun consider kowane option, amma banda Bazoum ya komo, ka gani?
sai a Nijar.
Domin banda inda aka ce ya komo dai, gaskiya zai musu wuya, domin ka duba a garin ma da kai yanzu ga bai da healthy, bai da, it's not good.
Ina zuwa.
Na muna jin ka, go ahead.
Maganar da kai kom kai maganganu wanda ya kamata in dan kawo in yi highlighting a game da su, a game da matsala ta ƙasar mu America, a game da Syria da kai batu da dama wanda suke da muhimmanci wanda ya kamata in yi magana. Kaga a Syria yanda America, ka gane ko, muka yi fail, ka gane ko, mun yi fail a Syria kenan, we can't afford now to fail, ka gane ko, in Niger. We can't afford this, saboda the Libyan war was a big mistake, ka gane ko, na America da ta yi, wanda har yanzu Obama, in akwai wani abin da Obama yake regretting, ka gane ko, shine Libyan war. Kuma shi yasa baƙaƙe suka tsane shi a nan Amurka, saboda it was a big mistake. Obama ya tashi ya je aka je aka afka ma Libya, aka yi destruction a Libya, aka yi displacing kin mutane daga gidajensu. Kuma wannan vacuum da aka bari a Libya, shi wasu suka yi filling kin gap kin shi, shine terrorist group. To ka gani, to that was a big mistake. Shi yasa da aka kawo, ka gane ko, a House da Senate a nan America, su Bernie Sanders, ai ka san Bernie Sanders ko?
Bernie Sanders, senator from Vermont. No.
Eh mana, Bernie Sanders, ka gane ko, da Alexandria Ocasio-Cortez da Ilhan Omar, duka sun yi magana da shi, ka gane ko, sun yi magana suka ce that was a big mistake wannan zuwa Libya. America can afford yanzu ta yi wani war ta shiga Ta yi chaos a cikin ƙasashe wanda ba na America ba. Kuma yanzu hakan ga on Saturday, this coming Saturday, muna tahiya Washington DC, za mu yi petition da sauransu a game da abin da yake faruwa a Niger, ka gane ko? In ya kai Senate, ya kai House of Representative, su huto su yi magana. Kuma ga abin da yake faruwa a Niger, ba irin abin da Western media ba suke sa musu cewa wai Bazoum, he was a democratically elected president. He wasn't democratically elected. Bazoum ba a zaɓe shi ba. Inda 'yan ƙasar Niger sun zaɓe shi democratically, dan mi ba su hutowa su zo su yi reclaiming kin shi, su ce a maido shi? Dan mi ba su hutowa?
Wasu sun ce wa abin da yasa ba fito wannan, wai sojoji ne sun riƙa bindigogi, to kagan kowa na tsoron bindiga, wai shi sa ne.
Wallahi ƙarya ce, Fuad. Wallahi that was a big lie, ƙarya ce. Wallahi ba wani sojojin da suka hana su.
Amma Malam Bubakar, ai ka san wannan, ka duba maganan ma, ai an ce soja ya riƙe bindiga, ya sa wasu bakaken kaya. A ka san normal ne dai mutum da ka ji tsoro ka express kanka, wannan yana faruwa, ko dai ba haka ba ne?
Eh, iya faruwa, amma wallahi na ce maka Bazoum ba a zaɓe shi ba democratically. Allah ya nake rantse maka da Allah, bai ci zaɓe ba. Allah.
Duk to amma me yasa wannan election nan, wato daga ECOWAS, AU, EU, USA, wato mutanen UN, kowa sun accept result nan kaman free and fair election ne, amma ga ka kuma kana cewa kaman ba free and fair ba ne, bai ci ba. Me yasa? Menene hujjojinka abin da zaka ke faɗuwa ka?
No, ai su dama ai ƙasashen Turai, ai kamar yadda na gaya maka ai baya, in kana tunanin ce maka duk wanda kaga ƙasashen Turai suna backing kinshi, to manahuki ne, bai ma ƙasar shi aiki. Duk wanda kaga Tura sun tsana, iya ma ƙasar shi aiki.
wato Aikin su ne suka sa shi je yi kenan.
Eh, iya yi, iya musu aiki. Kaga
Na gane point.
Dan mi, Fuad, in dai sun ce suna so wai Niger ta komo back to constitution, ko ba haka ne ba? To in suna son haka nan, back to a democratically elected government, babu wani damuwa kenan. Suna iya ce ma soji, to ku je ku yi transition, in ku yi transition, in an kare kenan sai a je a sake wani election. Why they insisted in reinstating Bazoum? Dan mi sai Bazoum? Ba akwai mutane da ya ce to tunda an riga an mai kudeta, yanzu babu damuwa, a maida shi a share guda. Yanzu ku zo ku gaya mu timetable kinku na transition, za ku yi how many months za ku yi na transition, in kun kare kuma a zo a yi fair election, ku zaɓi wanda kuka zaɓa. Dan mi sai Bazoum za a maido? Saboda shi suka yi program da dama waɗanda suka cuci Niger, sun yi signing kin contract da dama na satar kuɗin Niger tare da shi aka kenan. In ya zo kamar za a yi continuity ne na abin da suka ɗora a sama, ka gane ko, na a sace Niger, a mamaye Niger. Shi yasa ake cewa sai shi, tunda shi yaron su ne, ko ba ka gane ba?
Tunda shi wannan point da kake making ga wasu sun ce kaman wai in dai haka yana batun wai democracy ake neman, wai wannan Tchiani ga wai ya ce abin da yin gama is against wannan, wato abin da aka san democratic. Shi ya juye mulki, ya declare kanshi shugaban kasa. To wasu suka ce wai wannan na'am. Muna ji.
Da ya juyin mulki a yanzu, 'yan ƙasa ba a taɓa yin taro a Niger aka cika Stade Général Seyni Kountché kamar wannan karan. Tun da nake ban taɓa ganin taro da aka yi kamar wannan. Wane ne za a iya kada ƙarfi a ce kawai dole sai ya zo stade? Ƙarya ce. Yanzu sai daga ciki akwai wani minista na gashi da suna foreign affairs, ka gane ko, sai ya huta, wanda kamar yanzu shine mataimakin shugaban kasa, shi kamar shi yake representing kin Bazoum, shi ya tafi ECOWAS meeting da aka yi. Ya fito wai yake cewa ko a jiya ya taho ya yi interview a saman RFI, kamar RFI wannan na France. To kaga mu wannan duka wannan gidan rediyo kin na Faranshi yanzu duka an rihe su a Niger, an kore su daga Niger, saboda su suke wanke ma mutane ƙwaƙwalwa, suna sa musu duka tunani irin na Turawa makiyanmu, ka gane ko, suna sa musu tunani irin wannan na Turawa nan makiyanmu wanda bisu san ƙasar mu, bisu san Afirka. Wai ya fito ke cewa wai dole ne a kai ma Niger hari, dole sai an maido Bazoum. To Bazoum shi kaɗai ne da a Niger? Mutane ba suna nan ba a Niger? Yanzu tunda an yi coup d'etat, yanzu an kare coup d'etat, a zo a yi transition na 12 months ko 2 years ko 3 years, it depend yanda 'yan Niger suke so. Ba wai Turai ba za ta zo ta mu imposing ta ce ga yanda za a yi transition.
Mutanen Niger kake su za su determine wannan transition na, ba wato foreign powers ba.
Ba foreign powers ba, amma yanzu foreign powers abin da za su yi, yanzu za su yi ƙoƙari ne, tunda dai sun gani dai yanzu shikenan coup d'etat kin ga ya zamana. Abinda za su yi yanzu sai su fara pressure su ce a yanzu kawai election za a zo a yi shi within 12 months, ko kuma 12 months bai gyara mu, saboda an yi ɓanna diya a Niger, dole sai mun zama mun gyara ƙasar mu. 12 months na transition bai isa, 2 years ma bai isa. Ni a nawa ra'ayi fa, in dai muna so transition kin mu ta yi kyau, wannan ɓannar da Turawa ke mu.
Me yasa kake gan kaman 2 years yayi kadan? Me za a yi? Me ya kamata a yi for foundation so na zo a yi wannan transition nan da zai take more than 2 years?
Saboda akwai ɓanna da yawa da Faransa ta mumu, Ka gane ko, da ƙasashen Turawan nan suka yi, ka gane ko, suka yi ta signing, suka yi ta wani, sai mun tsaya mun kwantar da hankalinmu don mu gyara ƙasar mu saboda tattalin arzikin ƙasar mu. Ba mu so yanzu a ce an kare transition, mun dawo democracy, a ce kuma Nijar ita ce matalauciyar ƙasa. Muna so ƙasar mu yanzu daga wannan kudeta da aka yi, kal a ƙara yin kudeta. Mu ɗauki matakan da za a yi a ce mu shiga cikin demokradiyya ta kirki, wadda duk wanda aka zaɓa zai ma 'yan ƙasa aiki ne. Me yake ka kudeta? Dan mi ECOWAS musu tambaya, why is there a coup d'etat? Ha, dan mi tambaya, dan me ake kudeta? Ai da ake kudeta, ai shugabannin da ake zaɓa bisu ma 'yan ƙasa aiki ne, shi yasa ake kudeta. Dan mi 'yan ƙasa suka fito yanzu suke goyon bayan sojoji? Dan mi suke goyon bayan sojoji? Saboda sun ci wuya ne. Inda a ce gwamnatin Bazoum ko gwamnatin su da suka yi shekara 13 daga Muhammadu Isu zuwa Bazoum, inda a ce 'yan ƙasa sun ji daɗi sun yarda ai kudeta, ba za su yarda ba. Ko da sojoji ko ɓatan kai suka samu, sojoji ba su kudeta, tunda sun san 'yan ƙasa suna tare da gwamnati, tunda gwamnati tana aiki, tana taimaka ma talakawa. To gwamnati ba ta taimaka ma talakawa. Talakawa suna cikin kunci na rayuwa, suna cikin talauci, suna cikin wahala, suna cikin azaba. Kenan yau in an zo an ce za a yi kudeta, ina ruwan talaka? Tunda dama ba su jin daɗi, ba a taimaka musu.
Akwai wasu mutanen da suka faɗi, kuna sauraron mon Cable FM, suna na Fuad Umar, tare da mu kuma wato Brother Musa Abubakar Musa Papa Post yana nan tare da mu, yana bayani ƙwarai. Wato Malam Bubakar, wasu suka ce kaman wai cikin changes da suke gan kaman ya kamata a duba daga Niger da kuma sauran kasashenmu Africa inda France ta dominate tun zamanin colonial era har yanzu, wai ya kamata duba a kawo wani constitution da ke reflect mutanen kasan. Ya so Eh, aka wai ya kama wai wurin nan ne ake yawan samun problems na, domin ka gan France ta zo tana yi wani abu, sai ta kawo wani takarda ta ce kaman during independence ga wani agreement da aka sa, a ji a duba constitution, an ce kaza, an ce kaza.
Allah ya barka.
Wai rere wannan abin nan duka ya kamata a goge wannan abin nan, a ajiye wani constitution da yake na mutanen kasan ne, su kuma zai reflect interest su. A je a yi governance kan wannan constitution nan, wai ya serve mutane kuma ya do away with outside, wato mutanen da suke so suna interfere cikin affairs wato ƙasashe mu daga Africa. Wai wannan abin nan ya kamata daga Niger. Wasu suka ce wai shi aka yi daga Ivory Coast, in ji wasu mutane. Wai the same thing aka yi daga Ivory Coast, inda wato French ta zo tana gadaman batu wani mai da sauransu, wai dukkanin constitution nan ne. A Malam Bubakar, me za ka ga muna ta wannan ɓangaren nan? Go ahead.
Yeah, this is a good question, ka gane ko. Allah saka mai da alkhairi wanda ya wannan tambaya. Ai can baya na maka wannan magana a can, nace maka ya za a yi a ɗauki inji na jirgi a ɗora ma mota, mota ta yi tahiya. Nace mota ba za ta tafiya ba. Nace dole abin da ya kamata a ce constitution kinmu tana reflecting kin realities kinmu, ba wai realities kin mutanen France ba. Ka gane ko? Ya za a ɗauko constitution kin France ba a kawo ta a ce ta yi reflecting kin wannan realities kinmu mu na Niger, culturally, religiously da duka. Religion kinmu ba ɗaya ba, culture kinmu ba ɗaya ba. Kenan za mu yi constitution ne based on our culture, our religion da sauransu. Ba za mu yi constitution irin na France ba. Ba wannan kenan kaga shi yasa na ce maka transition na Niger shekara 2 yayi kaɗan,
shekara ya take time, domin akwai referendum da za a yi da sauransu kenan kan wasu.
Yawwa.
Eh, gaskiya ne.
Yawwa. Sai an yi referendum a Niger dan shekara 3 ma kaɗan a game da transition kamar yadda ake yi a baya. Yanzu muna so ne kamar sabuwar tahiya ce za mu yi a Niger, saboda ƙasar mu ba mu so ta zama a ce ita ce ta ƙarshe a talauci, ka gane ko? Muna da arziki wanda a Niger yau in dai mun samu shugabannu na gari, aka yi tsari na constitution na kirki, aka zo aka referendum, duk ɗan Niger ba zai talauci ba. Duk ɗan Niger, da wanda ya tahi lakwal da wanda bai tahi lakwal ba, gwamnati ya kamata a ce akwai hakkin shi a cikin ƙasa, wanda kowane wata ana iya a ce kowane ɗan ƙasa, citizen na Niger, akwai abin da ya kamata a mishi a arzikin da gare mu, kuma ba mu da yawa. Kadiba Qatar yanda take. Niger muna da oil, muna da uranium, muna da zinariya ga ta fata fata, muna da gas, muna da charcoal, muna da ba abin da ba mu da. Duk wani minerals da ka sani a Niger akwai shi. Ba wani minerals na duniya da babu shi a Niger.
Aisha sa ni duk lokacin da na ga an kawo list of poorest nations, na ga Niger duka ciki ko wani ƙasar cikin Africa, ina cewa karya ne. Domin me? Abin da ake measure arzikin mutum duka ba su count wa ba consider, ka gani? Sa'annan kuma abin da ya ake sa wasu ƙasashe mu cikin Africa, duba wani kaman Sierra Leone, sha ta sa su ma cikin duk duniya an san Sierra Leone da wato diamond, ka gani? Shi yasa ga wasu Niger, wasu Sierra Leone an sassa su cikin listin nan, ina gan duka ina cewa karya ne. Da yake Fada-fadan da ake yin, fadace-fadace ya sa ba samu a develop wasu abubuwa. To shine abin da yake kai garukanmu baya daga Africa. To kaga tun da fada na kai mutane baya, duk wuyan da ake shan Niger, in aka yi fada ya double ko triple ko quadruple. Ba shi ne way forward ba. In aka yi fada, abu ya get out of hand. Kuma kagan abin da ya sa ma ni nake gan kaman batun fadan nan bai taso ba. Ban taba ana magana farko sai ina gan kaman kila propaganda ne, kaman ba taba yin wani juyin mulki inda ba wani kashe-kashe ko wani war kaman abin da aka yi Nigerin ba. Farko da nake ji wasu na faɗi wa na ga kaman propaganda ne, amma da na je na yi binciken da kyau, na duba shanin nan, wannan magana gaskiya ne, domin inda wasu wurare ne aka yi juyin mulki aka kama tsohon shugaban kasa, da waraka ya koma lahira, da ya tafi.
Da ya koma lahira.
Da ya koma lahira. Amma ka gani yana nan, ko da yake ya ci an sa mishi restriction da sauransu, amma dai ba wani zudda jini. Amma ba ku kyauta ba, wai ba shi abinci, yanzu yana cin danyen shinkafa yake ci. To ka gani, wannan magana kuma ya bar mutan duniya an tausaya mishi. To duka kuma sojojin nan suna using wani leverage ne o, domin kaga wanga shanin nan politics ne, kuma gada mai tashi yau in dai ba shi Bazoum na hannunsu, kagan gaskiya sun samu weak position cikin abin da suke son su yi da matsalolin da suke so a address. In dai ba Bazoum hannunsu, da wurakan ga ba wanda ma zai ji da su. Ka gani, su kuma sojojin sun san da haka nan sarai, shi yasa suka riƙe shi wurin nan domin har a samu way out. To wannan kuma na gwada kamar in dai aka samu way out, to ina gan kaman za su ba shi anya ya fita outside Niger, in exile za shi ne, ko a inda ya zauna wani wuri ne kama bakin shi, duka su agree to wannan terms nan. In dai soja ya kama kan yayi niyya bai son ka, wato cikin ko menene, ba ka kai 24 hours an gama da kai. Daga garukanmu da aka yi coup da yawa, Nigeria ma an yi taba juya mulki, a gan gagawan shugaban kasa ƙarƙashin wani itace, wani tsohon shugaban kasa zamanin da, ina ce ya sunan shi, wani mutum arewa ne, waje aka ja ka gan gawan shi da aka wani juya mulki. Ka wani ko Tafawa Balewa ne, wani abu haka nan, waje aka Shi kenan ko?
Tafawa Balewa. Tafawa Balewa.
Waje baki hanya aka gan gawan shi. Ka gani, ana coup, ana coup, ana ce ana gama da shi. Haka ake yi wannan wato coup na wurin nan. Kuma ana coup, kuma ana line up mutane. Daga Ghana an taba wani juyin mulki, tarihi na karanta, ana wannan coup na aka ajiye tsohon shugaban kasa da mutane adadi nawa ne, aka halbe dukkan su, aka kashe su. Kaga wannan nan bloody coup kenan. Amma wannan ga ba yi wannan abin nan ba, shi yasa in dai ba yi fadan ba, ina gan kamar ba kai wurin na an samu way out. Shine magana na ta ƙarshe. Na'am, go ahead.
Fada zai wahala, Fuad, kamar abin da ya sa na ce maka fada zai wahala, the stand of United States. Stand kin mu na America babu zancen fada a ciki, ka gane? Duka na ji maganganu duka da aka yi nan, ka gane ko, da ake wannan the White House secretary, abin ne wanda suke briefing kin nan every day, suna briefing. A cikin briefing kin nan
secretary na, na'am.
Press secretary kin nan, na ga a cikin briefing kin every day, every day sai an ka zancen Niger. Kowace safiya sai sun yi zancen Niger. An tambaye su stand kin America, ta ce stand kin America su lalle sun yi condemning kin abin da ya faru, amma dai ba su so su yi involving kin kansu cikin waɗannan abubuwan kwa. Magana ce, tunda ka gani yanzu suka tura, gashi da suna ambassador, American ambassador, sun yi nominated kin wata wadda za ta tafi can Niger. Kenan inda sun san Niger kin nan za ta shiga cikin wani tashin hankali within a month or 3 months, ba su ma tura, ka gane ko, ambassador wannan kin su, su tura ta jakadiyar su can, ba su tura jakadiyar su a Niger ta tafi. Ka gani? Kenan su sun san maganganun da suke, ka gane ko, a ƙasa. Horon shi yanzu Amurka ta bar horon shi ne. Abin da yasa wannan duka meeting kin na Ghana ba a yi shi ba da sauransu, wannan France ta ma su waɗannan magana, to ku yanzu ya za a yanzu Ghana da Ivory Coast da Senegal, yanzu da ku muke wannan. Ghana bai yiwuwa su shiga saboda Ghana musulmi suna da yawa, kuma akwai Hausawa, akwai Zabarmawa, akwai kaza. Kabiloli da yawa na Niger akwai su a Ghana, akwai su a Afirka. Suna da wannan tasiri, wannan culturally, religiously, duka akwai wannan tasiri. Su horon shi shine ba su sa a kansu ba, shi suke kawai Ghana da Nigeria da Niger ba ɗaya ba ne, da Mali da Burkina Faso, ƙasashe ne guda, mutane ne guda.
Kai wani magana nan, kai wannan magana da kai ga this very point ga ya kamata in taba wurin nan. Wannan point da kake wasu suna yin kaman ba kasa ɗaya ba ne. In ka tafi wato Ghana yanzu nan, na yi maganar nan tun da muka fara tattaunawa kan batun wannan juyin mulki. Na ce maka kana ga wani daga Nyame da safe, kafin yamma ya komo gidan shi daga Ghana. Kana ga wani kuma daga Ghana wato da rana, kafin yamma ya komo gidan shi Niger. Mutumin nan ka gan shi daga Ghana, ga shi da ayan shi wurin nan da gidan shi. Niger kuma yana da iyali wurin na fau. Yana da iyali wurin nan. Shi yasa wannan maganan ga kagan Ghana, Niger, Nigeria da Niger ka ce kasa ɗaya ne, kuma gaskiya ne, tarihin kenan. To wannan wuraren nan an yi tafiya wurin aka shiga wurare da yawa. Yau in ka je Ghana cikin zangonnin nan, hanyan da za a bi a gwada asali, kagan da yawa sai sun biyo wurin nan. Suna nan har yar gobe. Shi yasa nake gaya maka daga Ghana, wannan abin da ake yi daga Niger, mutanen Ghana ba su so. Ba su so a jayi wani tashi hankali, wani fadace-fadace. Ga wani yanzu da ma sunan shi Justice Amwade daga Ghana, ya ce wai ECOWAS, wai leave Niger alone. Wai Tinubu da Akufo-Addo wai sun sata ne, wato kuriyan da aka jefa ƙasashen su suka zo kan mulki, ba wanda ya mutu cikin wato wannan satan da suka yi nan. In ji wani ke rubutawa, amma she ce wai me? She ce ga magana ci da gwada kamar dai Tinubu da Nana Akufo-Addo wasu sata suke yi, ba wanda ke mutuwa nan ganga kuma ba yi wannan abin ba, amma na so a jaye mutuwa. Wai su leave Niger alone, in ji wannan mutumin nan, kuma da gan sunan shi mutumin Ghana ne. Mutumin Ghana ne ya rubuta wannan abin nan. Where we need peace. We don't need any war. We don't need war anymore in this world. In ji Hussein Awal ya rubuto to Qibla FM. Wani kuma ce wasu sunan shi Basaja Jallo ya ce, "I'm with you, Brother Fuad. Allah kare Africa." Shi ma bai son fada, bai son fada. Ga kuma Brother Bashar ya yi wato magana, ya ce wai comment and share this program, please. To, muna muku godiya wanda kuka turo sakonku. Ga ta WhatsApp kuma nan ganga. Wai Sister Fatima, wai Brother Bubakar, excellent. God protect Niger, God protect Africa. In ji Sister Fatima. Amin. Wannan addu'a ina so, ina so. Kaga wa Allah ya kiyaye Niger. Sai ta ce Allah ya kiyaye Africa. Bi ma'ana, in Niger ta samu Africa matsala, Africa ta samu matsala kenan.
Afirka ta samu, Fuad, wannan 'yan Afirka abin da suke yi iya gwada ma Turawa ko yanzu Afirka kansu ya waye fa. Bugun Niger, bugun Afirka.
AU sun bari ma ECOWAS maganan. Jiya jiyan ga sun shigo ciki. AU sun shigo ciki. Ka gane? Sun gan kamar maganan nan sun shigo cikin, za su zo da delegation. Su ma suna son su play role. Domin sun gan kaman an aka bar ECOWAS kawai, maybe akwai wani wato lack of trusting da yake ya build. Ka gane? Domin yanzu ga kai ka tashi ka ce kana son ka kawo mini hari. Kana shirya sojoji ka da makamai ka zo ka kawo mini hari. Sai ka bar ni kuma na ki yadda da kai, yanzu ga ina gan kaman kai nan kuma nan ka kusa ka zama makiyi. Kaga in ba mun samu wani third party cikin ba, kila ta shawara ni da kan nan bai zuwa ko ina. Domin wannan trusting nan, an ba ta trusting. To kaga ma ka gan su yan AU nan an fito da wasu mutanen da yake sun fito other regions in Africa, wanda yake sun yi more fair, sun zo da wannan niyya kamar, okay, ECOWAS da ku da su za mu sai tsakiya. To ina gan kamar aka tutura wannan element ciki, mun samu zaman lafiya. Domin daga South Africa, Julius Malema shi ya sake warning, ya sake ma Tinubu da wannan matakin da yake so doka kan Niger, ya sake mishi, ya nuna kaman dukansu wai karukan garukan Turawan nan ne, amma dai kada a yi wasa da rayuwan mutanen Africa. Shi ya ce Tun da mutanen Africa suke yin abinsu cikin ƙasar Niger, to suna da yanda suke son su yi rayuwarsu. To a bari su yi rayuwarsu yanda suke son su yi, ba shi an jan kawo wani ƙasashen waje wai daga Europe ko America ko wani wuri ne su zo su shiga ciki ba. Shi ya sake wasu sun ce wai ya shiru, wa Malema yana son magana ƙwarai. Shi kuma Julius Malema ya ce wa ko ina ne cikin Africa shi ya dame shi. Shi ya yi magana na kuma ya yi magana kullum ya zo magana duka shi ya batu Niger. Mun zo muka zo da next time mun buga wasu clips kaɗan mu analyze wani magana da yake fadiwa. Wasu na duban kamar bai da yana da zafi zafi, amma maganar shi da yawa da yake fadiwa ina make sense. Magana ne na soyayyen mutanen Africa, na son ta igan sun ci gaba kuma a fidda annu cikin sha'anin mutanen Africa. Shi ne abin da yake so. Shi yasa ina ce ni da kai duka dai with wannan brother.
Ka magana da kai game da, ka gane ko, ina gani Prime Minister kin Algeria ne kace ya zo nan ga United Nations.
Na'am, yes.
To, ka gani yanzu shi da ya zo nan ga United Nations iya musu warning ne su yi hankali, saboda menene? In aka taba Niger, Algeria ta tarwatse kuma. Ka san Niger, abin da ya sa ce maka Niger geostrategically is very important.
Very.
Saboda in ka ɗauka Niger tana border da Algeria, you can have access to Europe through Niger. Saboda ba za ka samu access ba ka ta Europe sai ka bi ta Niger. Duk wanda za su iya tafiya Europe a Africa sai sun biyo ta Niger. Saboda daga wannan desert kin nan, Sahara desert kin nan na Niger, daga nan za ka shiga Algeria. Algeria tana da border, ka gane ko, da Agadas da Tawa a Niger. Tana da babbar border daga inda zaka shiga Algeria. Kuma a yanzu me yasa Faranshi take jin haushi, tana nema sai ta tarwatsa Niger, tunda ita ta ga ta rasa? Kenan da ta rasa gara kowa ya rasa. Shine abin da Faranshi take yi. Faranshi ta rasa Niger. To da ta rasa nan gara ta yi using kin duka wani means possible, ko baka gane ba, ta yi ta tarwatsa Niger, tunda ita ta rasa. Faranshi ta rasa, an kore ta, ta tahi. Ta ga ta rasa, to kenan gara kafin ta rasa gara kowa ma ya rasa. Tunda kaga akwai pipeline da za su yi. Ka san akwai wani pipeline wanda Rasha ta katse, ka gane ko, Northern Stream pipeline, kana tuna da shi ko?
Ina tuni.
Northern Stream pipeline wanda daga Rasha yake tahiya Germany, in ya so daga Germany, Germany ita take ba Europe, ka gane ko, gas.
Yes.
Ka gane ko? To da aka yi matsala ta Ukraine, sai Rasha, ina ga ko America ce ko wani dai su wanda Rasha suke zargi kwa, suka je suka fasa wannan Northern Stream pipeline kin, ka gane ko, na Rasha. To da aka fasa shi yanzu, ka gane ko, Europe ba ta da gas. Yanzu in winter ya zo sai dai sanyi ya ta kona su, sanyi ya ta kona su, su yi ta jemewa a cikin sanyi. To yanzu suna da wata abin ne, wata dabara da suka yi yanzu shine za su samu wani, ka gane ko, gas pipeline wanda zai fito daga Nigeria ya biyo Niger ya shiga Algeria, daga Algeria ya shiga France, daga France, France ta ba Europe gas. To amma yanzu in babu Niger, ta ina zai huce? Shi yasa Faranshi ta tada hankalinta, ga uranium an ƙwace mata, ga gas Niger za ta ƙwace, ina za ta shiga? Niger ta kashe ta. Yanzu tuni Faranshi saboda Niger yanzu wannan kin su, kaga price na uranium ya hau, ya hau, ya hawan gwabran zabi. Yanzu a kasuwar duniya uranium ya tashi, ya yi mugun tashi, ka gani? Tun wannan matsala ta Niger uranium ya tashi. Ka gani?
Kuma wannan shi uranium na mutane su gane fa, wato nuclear energy duniya duka da wannan abin ake run shi. Da shi ake run. In ba shi nan babu wannan abin nan. Shi yasa kuma manyan-manyan ƙasashen kuma da wannan abin suke takama. Ka gane?
Da shi suke takama.
Da shi suke takama.
Shi yasa Shi yasa kenan ka gani Niger is geopolitically and geostrategically very important, saboda America in ta losing kin Niger, France ta losing kin Niger, wane ne zai samu Niger?
Na'am.
Russia. Russia kenan kuma za ta ƙara ƙarfi a bisa kan nuclear, ko ba gani ba? Za ta ƙara yin bomb. To amma yanzu Faranshi, kadiba fa, Faranshi tana da 57 nuclear power plant, nuclear power plant da gare su, nuclear fluid suna da 57 station da gare su, nuclear station.
Amma ba su da enough uranium su run abin da na Niger suke ta pampa wannan abin. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Mu kuma ko guda ba mu da. Yanzu Niger inda yau za a zo a samu, ka gane ko, abu, ka gane ko, nuclear, ka gane ko, plant, ka gane ko, wannan duka Afirka, duka Afirka Niger tana ba su energy, za ta ba su wuta kuma za ta ba Turai wuta. To wa zai kai? In uranium kaɗai za mu yi running fairly a Niger, ba wanda zai talauci. Uranium kaɗai a Niger, in shi kaɗai za mu yi, ba wanda zai talauci. Duka Afirka za mu ba su wuta, kuma mu ba su wuta tun da ƴan uwanmu ne, ka gane ko, mu zo mu haɗa kanmu a Afirka. Wannan an huce zancen neocolonialism, ko ba gane ba, imperialism, we have to kick them out.
Wannan shine.
Maganan kanga yana da very important, domin ka duba, duba Niger yanzu da aka fara wanga rigiman ga, akwai wani move da Nigeria ta yi da ta yanke wuta da take ba Niger, ta yanke wutan na domin ta increase pressure kan wanga wato sojojin ga. Amma daga wato Niger kuma an doki resources in Niger kuma ana power electricity in Paris da shi.
Da Europe, da Europe gaba ɗaya.
Sai abin nan gaskiya gashi nan shi kamar mutane cikin Niger suna cikin duhu fo, amma wannan abin da ke cikin Niger da shi aka kunna fitila kuma daga Europe. French ce wai ka shigo Paris, ga light daga Paris ana ganna, amma masu wannan arziki suna cikin duhu.
Yo, ai shi yasa
Oh my God.
Suna cikin. To shi yasa na ce maka ai ba za mu yarda ba transition, ayi transition, ka gane ko, na shekara 2 ma. Mu 'yan Niger, Niger ta mu ce, mu ne 'yan Niger, ba wani wanda zai zo mu wannan. Wannan gwamnati da take nan, mu shawarar da za mu ba su, transition mu za mu yi. America tana so ta yi aiki da mu, Rasha tana so ta yi aiki da mu, to gashi ba irin na Faranshi ba za mu yi. Me yasa muka kori Faranshi? Saboda suna cutar mu. Tunda muka sami independence ba mu samu ba incin kanmu, talakawan mu suna cikin wahala. In Rasha, in America kina so ki yi aiki da mu ko, kafin mi signing kin contract da ke wannan za ki mu gashi da suna nuclear power plant, ko ba haka ne ba, at least ki mumu ko da biyu ko uku ko huɗu wanda za mu riƙa ba mu Niger, mu za mu riƙa ba Afirka wuta, ba wani zai ba Afirka wuta ba. Kenan Afrikawa ƴan uwanmu ne. Kenan zaka ga wuta ta koma cheap a Afirka saboda Niger. Kenan saboda ƴan uwanmu ne za mu ba su wuta, kuma Europe in tana so mu saida mata daga Algeria, tunda Algeria da Niger border suke. Kenan muna ba Algeria, Algeria kuma ta ba Europe. Ba shi kenan ba, mun rabu da Faranshi. Shi yasa Algeria suka shiga ma Niger ma. Shi yasa Algeria ta shiga, saboda wannan pipeline kin daga Niger zai huce ta yi Algeria. Kenan yanzu aka tarwatsa Niger, kenan kaga wannan project din ya lalace. Algeria ta yi losing, kuma Algeria za a kai mata terrorist da sauransu, tunda border take da Niger. Kenan 'yan ta'adda in suka shigo Niger sun shiga Algeria. Ya Algeria za ta bari a bugi Niger? Mahaukata ne su? Border suke kuma makwabta ne. Kamar yadda muke da Nigeria haka muke da Algeria fa. Niger strategically is very important. Ka gane ko? Border muke da Algeria. Ka gani?
Wow. Wato ai irin wannan shirin da muke kan Qibla FM yana faffasa wato abin da mutane kuma su fahimci. Ka gani, yana faffasa wasu key facts da yake ya gano wannan abin da ake ciki daga Niger da waje Niger da. Domin dole ne wannan batun Niger nan, inda za ka gane sizing wannan topic ga. Kana batun Niger sai ka ta sa Russia, ka ta sa French, ka ta sa America, ka ta sa EU, ka ta sa ECOWAS. Ka gan kamar wannan abin an ka ce maka kaman wai one of the poorest nation in the world, wannan maganar nan karya ne. Immediately ni dai na san kaman karya ne kuma.
A ƙarya ce ba.
A karya ne, ba gaskiya ce wannan maganar nan. Duk lokacin da na gan ƙasashen Africa, in kai wani bature ne zaka zo ka ce min kamar, "Ei, ya ake talauci na gance?" Ce maka kamar, "A a a a, ya aka talauce su haka nan?" Shi ya kamata faɗi. Ka gane? Kar ka ce wai ya suke, ya talaka ke da yawa wurin nan, koko ya suke da talauci haka nan. Ya ka ce ya ake talauta su haka nan, ana sa su talauci nan ne.
Eh, Fuad, ban katsi lumfashin ka ba, akwai magana da kai kuma da ba mu yi answer kin wannan question kin ba da ka tambaye ni cikin development da kai a game da Bazoum da kace an yi charge kin shi, ka gane ko, of high treason, ko ba gane, ba mu tantama ba a game da shi. Eh, ka gane, shi Bazoum yanzu shekaran jiya gwamnati na yanzu sun yi charging kin shi da high treason, ko ba gane ba, against the nation. Saboda mi? Saboda iya cikin, gashi da suna, wannan kin constitution kin Niger, article number 64, ko ba gane ba, na constitution kin Niger, ya ce duk wani ɗan ƙasa, ka gane ko, wanda zai kira a zo a kawo ma ƙasar shi hari, wata ƙasa ta kama ƙasar shi hari, ya yi committing kin high treason, ko ba gane ba. To Bazoum ya yi kira, ya ce Faranshi ta zo ta kawo mishi agaji, ta zo ta kai ma ƙasar shi hari don a kuɓutar da shi. Kuma su wayannan sojoji da yake suna da wayo, suna da ilimi, sai suka bar mishi wayar shi, suka bar mishi komi, kuma ya je ta ƙarya iya kiran wa'annan, gashi da suna, America, iya kiran Antony Blinken, iya kiran Biden, iya kiran Macron, iya kiran duk wanda yake so, suna shuraren shi. Duk maganar da yake suna da ita. Shi yasa suka ce ai za su kai shi kotu. Duk abubuwa kuma suka ce suna da proof da za su kai su gwada a kotu. Ai sun yi wannan kin shi ne, sun sa shi on record ne, suna jin duk abin da, duk maganar da yake suna ji. Ka gane? Duk maganar da ya sun ji ta. Ka gane? Duk plan kin da yayi da shi da ECOWAS da wane ne, Duka sojoji suna da ita. Ai shi yasa ECOWAS kin duk abin da suke sojojin Niger akan kunnen su yake. Ai mutane ne, officer ne wanda sun yi karatu a America. They very intelligent, suna da ilimi sosai. Ko aka buska ba, kaga hankalin su ma bai tashi ba. Sun san abin da suke sojojin Niger, ka gane? Ilimi gare su, officer ne wanda suka yi karatu a nan America.
Shi yasa wannan batun high treason da suka charge shi da shi, shi Muhammad Bazoum, wanda yake hukuncin shi kisa ne, kana gwada kan ba wai propaganda ba, suna da evidence kamar ya aikata Na'am.
Suna da evidence. Suna da evidence, suna da evidence na kirki ma, saboda ya kirayi Macron, ya kirayi Biden, ya kirayi Antony Blinken, ya kirayi duk waɗannan major powers kin nan, ba wanda bai kiraya ba. To kai da ka sani waɗannan da suka bar maka telephone kinka, kai kana kai karatu, ya za kai ka kirayi wani? Ai ba banza ba suka bar mishi telephone kin. Kuma abinci, suna bashi abinci, wallahi suna bashi abinci, komi suna bashi abinci da miya da komai suna bashi. Wannan basartu ne ma ƙasar shi ya kiraya shine wai daga nan gana shi gwamnatin America suna cewa wai his condition wane ne wane ne. This is all lie, propaganda ne yake so yayi dan a zo a kai ma ƙasar hari. Amerikawa sun gane in mutuwa zai da yunwa, America ba za su je ta bigi Nijar ba, saboda America in politics, ka gane ko, we don't have friend in politics, we have only interest, ko ba ka gane?
Gaskiya ne wannan maganan nan, haka ne, cikin politics da interest ne. Kan mutum ɗaya ba sacrifice wannan interest da wannan, gaskiya ne, gaskiya ne.
To America sun yi calculation kinsu, Bazoum za su bi ko da France ko kuma Niger za su bi sojawan Niger, ka gane? Da ita secretary, deputy secretary of state of America da ta yi Niger, wa ta gamu da shi? Ta gamu da Sallau Barmu. Sallau Barmu, ka gane ko, yayi karatu a America, kuma American su suka bashi training, sun san shi. Officer duka na America yawanci sun san Sallau Barmu, iya cikin wannan gwamnati, ko ba gane ba, na sojawa su suka yi coup kin nan. Kenan America tun da mutumin su ne, babu ruwansu, su mutumin su za su bi, ko ba ka gane ba? Ba ruwansu da Faranshi, ba ruwansu da Bazoum. Duk wani abin da zai hudi za su kwatanta kamar za a yi wani abu, ba za a yi komi ba. Wannan kudeta ya ƙare. Zancen a maido Bazoum, ai na gaya maka, ai tun farko muka yi, nace in kaga an maido shi, wanda ya mutu ma zai dawo. Haka na gaya ma tun da aka ware wannan maganar. Kuma nace maka ECOWAS za su yi ta tirjiya ne, za su yi psychological warfare ne, amma they will not succeed, insha Allah, bi iznillahi ta'ala, they will not succeed, because the people like us muna nan, mun san siyasa iya gwargwado, bakin gwargwado ta duniya, mun san politics, geopolitics na duniya, mun san ta bakin gwargwado. Za mu ba waɗannan military in charge, ka gane ko, advice ga kawai ku riƙe abin da kuke. Mu muna nan muna yaɗa wannan abubuwa a duniya, kowa ji kanshi ya waye, ba abin da zai faru. 'Yan ƙasa kuma na Afirka duka guda suke, uwa ɗaya uba ɗaya, Niger, Nigeria, Ghana, Mali, Burkina Faso. In aka buga Niger, an bugi Burkina, an bugi Ghana, an bugi Senegal, an bugi duka Afirka za ta tarwatse. Mu kuma Afirka ba za mu yarda ba. Ukraine war ce ake so a yi transferring kinta in Africa. Afirka wasu gane da wannan yaƙin Ukraine ne ake so a maido shi Afirka. Kar ku taɓa yarda ku bar wata ECOWAS ko wannan Alassane Ouattara, Cote d'Ivoire, ku yi maganin shi. In bai ba hankali, shi ma kwanan nan za a mai kudeta. Shi Alassane Ouattara ba dai bai fara wannan a wannan bai hankali.
In bai hankali ba, shi kuma mishi ce za yanzu wato ku za ta yi cikin Afirka ke.
A ku za ta yi. A bai kare ba wannan.
Wow. Hey.
Wa'annan, ka gane ko, wa'annan manahukan sai an gama da su, sahin manahukan wannan sai an gama da su. Yanzu this is a new Africa. A new Africa ce, independent Africa ce muke so mu yi creating. Shi ma na Akufo Addo, in bai ba hankali, yan Ghana za su tashi da shi, saboda yan uwansu ne ke taba. Wallahi ya shiga cikin taitayin shi. In bai ba hankali, yan Ghana suna nan. Wallahi yan Ghana kuma ba su da daɗi ba. In suka tada revolution ba su da daɗi. Ya yi hankali da kanshi, ya fita daga harkar wannan ta France. France ce kai na Akufo Addo da kai da Tinubu, ina gamin ku, ina France? Ku da British suka yi colonizing kin ku, shafa musu lahiya. Wannan France ce take cutar waɗannan mutane. Wai kamar mutane ne suna neman independence kin su, kuna nema dole sai kun kamo su, kun maida su zuwa ga master slave. Kamar ku maida su zuwa ga master slave, kamar a ce is a slave, he is running for his freedom, amma ECOWAS tana so ta maido shi cikin
slavery. Shi ta ba slave master na.
Kamar ka gani, America ba ta yarda ba. Kaga America abin da yasa yanzu interest ɗin su suke dibi, saboda in suka ce za su je su bi bayan France, to su kuma Niger ina ruwansu? Za su ce Wagner za su kirawo, ko ba ka gane ba? America ba su a kira Wagner. Tunda America, you don't want us to collaborate with Wagner, so you have to come, we will work together, okay? So menene promise kinku? Yanzu America, yanzu in aka ci gaba, zaka ga America ta fito kararaba ta ce musu they have to stop this military adventure, su tsaida shi kwata kwata. Za ta yi magana. Ai yanzu kamar tana faɗi musu haka nan ne, tunda ta yi accepting ta tura, ka gane, ambassador kinta ta tafi Niger kenan, sai ki ke kamar abin da yake nuna maka cewa babu zancen aje a bigi Niger, tunda Amurka ba za ta yarda ba a bigi Niger. Akwai sojojinta a Niger, akwai interest kinta a Niger, akwai na China.
Ba ta yarda Amurka a bigi Nijar a yanzu. Kenan Faranshi ta san yanzu ta yi losing. Yanzu menene za ta yi? Last chance kin Faranshi, last chance kin ta, abinda za ta yi using kin the last card. Daman card uku gare ta yanzu, ka gane ko? Card kinta ta farko ta yi wannan kinshi. Na biyu ita ce ECOWAS. ECOWAS ta gama, ka gane ko? An gama da ECOWAS. Na biyu America ce, tana dibin America za ta kama mata, ta yi losing kin America, ko ba ka gane ba? Yanzu last card kin da za ta yi, kamar wannan House of Card ne. Ai kaga wani movie da ake ce ma House of Card? Wannan House of Card kamar ka gane?
Za a
To wannan card
Ai wannan kun da ka ce wai ba kare ba daga Afirka ne, shi ya firgita da ni. Ka ce ba kare ba.
A ba kare ba.
Na firgita da ce wai a sha akwai aiki gaba. Eh, akwai
Ba kare ba. Shi dai kaga Tinubu ya shiru kwana 2 saboda shekaran jiya ma an yi coup d'etat attempt. Shekaran jiya an yi coup d'etat attempt Nigeria. In ya ci gaba iya zancen sai ya kai ma Niger hari, wallahi coup d'etat za su mishi. Alassane Ouattara shi ma kwanan nan in baka yi ba hankali zaka ji an ce Cote d'Ivoire Alassane Ouattara an buge shi. Eh, Nana Akufo-Addo in ba shiru yan Ghana za su ci. Ni maganar wannan ta wani kai ma Niger hari, wallahi su daina ta. Allah, duk wanda ya fara cewa za kai ma Niger hari sai mai coup d'etat. Saboda mu yanzu Afrikawa freedom kinmu muke so ko mun gaji. Duka dan Afirka mai kishin Afirka, bakin mutum, ka gane ko? Mun gaji da slavery, mun gaji da colonialism, mun gaji da shi, imperialism, mun gaji da shi, ka gane ko? We have to put an end to this, ko ba gane ba? We have to put an end. Ya isa haka ne. Wannan shine magana.
Godiya muke maka, Malam Bubakar Papa Post, da ka zo ka join one Cable FM muka engage. Ba da jimawa ba mun dawo da ka back, mu zo mu ci gaba da tattaunawa mu kamar da muka saba right here Cable FM. Ina so ka doki minti 1 ka ko wani 30 seconds kuma ka yi magana ka ta ƙarshe, sannan ka sallama da mutan duniya.
Okay, so like I said, ko ba gane ba, zancen military intervention bai ma taso ba insha Allah, saboda stand kin America shi zai nuna maka cewa babu military intervention. Tunda America suka tura ambassador to Niger, that mean, ka gane ko, there will not be a military intervention because the American will never allow, ka gane ko, this to happen, because if it happens, if it does, that mean, ka gane ko, Russia will take over Niger and the American, they don't want that, ko ba gane ba? Ba za su so haka ba. Wannan shine abin da zai faru. America ba ta so Rasha ta ɗauki Niger. In kuma suka je suka bari aka yi aka kai ma Niger hari, Wagner za ta shiga ma Niger, kenan Rasha ta take over Niger, ko ba ka gane ba? Amma America tunda ta tura ambassador to Niger, that mean they accept the current government. Tunda suka tura ambassador Niger, kenan sun yarda da wannan gwamnatin, za su yi aiki da shi a gaba. Shi yasa ba su fito ba suka ce coup, shi yasa suka ce military take over. They didn't use the word coup d'etat because they know if they say it's a military coup, that means they have to cut off all aid to Niger. That's it. That's it. That's what is at play. Wannan shine.
Mun gode maka.
Shine, brother.
Mun gode maka ƙwarai. Thank you so much. Thank you da ka zo ka kasance tare da mu, Malam Bubakar. Muna ce maka assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, brother Fuad. Thank you for having me.
Thank you. Kuna sauraron Bon Cable FM, suna na Fuad Umar. Kun ji wato Malam Bubakar, wato Papa Post, ya zo ya engage, yana da passion kan wannan abin da ke faruwa daga Niger. Duk lokacin da yake magana game da development da kana jin passion nan cikin maganar shi. Mun dawo shortly mu zo mu ci gaba da sauran tattaunawa mu. Until then, suna na Fuad Umar, na ce muku salam.